Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu mai suna Yanzu Nake Girba, na marubuciya Maman Nur. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Cirko-cirko suka yi a cikin matsakaicin falon nasu, babu mai iya cewa ƙala. Umma ta kalli Zaira cikin jimami sannan ta ce, "Haba Zaira, burinki kullum mu dinga zub da hawaye a kanki. Kin sani ba mu da wata ƴa a duniya wadda ta wuce ke. Ki tausaya mana Zaira, ko ma samu nutsuwa a rayuwar mu." Wani murmushi ta yi mai kama da yaƙe sannan ta ce, "Kin ga Umma, ni fa ban ce ki zub da hawaye a kaina ba. Bari ki ji, ni rayuwata nake so a haka, babu kuma mai canza min ita ehe." Inda Zaira ta fara magana idanun Umma sai fidda hawaye yake, ita kuwa ko a jikinta wai an tsikari kakkausa. Turo ƙofar gida suka ji an yi, a bakin ƙofar shigowa suka ji muryar namiji na cewa, "Hello Zaira, ki fito mana, kin san na daɗe a ƙofar gidan nan ina jiran ki, idan kuma na tafi ne to." Jikinta har rawa yake ta fara magana cikin zumuɗi tana cewa, "Sorry Huzzi, yanzu zan fito." Tana gama magana ta zari jakarta sai ta yi hanyar waje. Umma cikin hanzari ta riƙe jakar tata tana cewa, "Zera, ki yi wa Allah kar ki fita, domin fitar ki bala'i ne cikin rayuwata. Kin san halin mahaifinki, abin a kaina zai ƙare." Wani irin kallo ta yi wa Umma mai kama da harara, sannan cikin tsiwa ta ce, "Kin ga Umma, don Allah ki fita daga sabgata, ni bana son saka ido." Bincikar jakarta ta yi daga hannun Umman sannan ta yi waje abinta. Umma kuwa tuni kuka ya ci ƙarfinta saboda tsananin ɓacin rai. Neman guri ta ta zauna tana maida numfashi da ƙyar, da yake tana da cutar sarƙewar numfashi wato asma. Tun daga zauren gidan Khalisat ta jiyo numfashi na reto. Da hanzari ta yo falon da yake cikin gidan, babu tantama ta san ciwon Umma ne ya tashi. Ƙarasowa ta yi inda Umma take cikin jimami ta ce, "Sannu Umma, kin sha maganin ki kuwa?" Umma ta girgiza kai alamar bata sha ba. Khalisat ta ƙara jefa wa Umman wata tambaya, "To Umma, ina kika ajiye maganin naki?" Ta ƙara girgiza mata kai alamar babu, ya ƙare. Da hanzari ta miƙe ta yi ƙofar fita, bata ƙarasa fita ba ta jiyo gurin Umma sannan ta kuma cewa, "Umma, Ventolin ko Pranol zan siyo?" Umma ta yi mata nuni da farkon wato Ventolin, sannan ta yi hanzari ta fito domin siyo mata maganin. Bata fi minti 5 ba sai ga ta da magani. Ruwa ta ɗebo a kofi sannan ta ɓallo maganin ta miƙa wa Umma. Babu musu ta karɓa domin burinta a yanzu bai wuce ta ji numfashinta ya saitu ba. Cikin hukuncin Ubangiji sai ta ji numfashin ya saitu daidai. Ƙwalla ta surnano a fuskar Umma sannan ta ce wa Khalisat, "Na gode Khalisat, yadda kike taimako na ke ma Allah ya zama gatanki. Allah ya raba ki da iyayenki lafiya, na gode ƙwarai. Dama haka rayuwar take. Bai zama dole ɗan da ka haifa ya zama shine mai tausaya maka ba." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa maganar da ke damunta. Khalisat ta matso kusa da Umman, ita ma hawaye ne ke zuba daga idanunta sannan ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, addu'a ita ce abin da ya fi cancanta da ki dinga yi wa Zaira. Na san abubuwan da take yi bai dace ta yi shi ba a matsayinta na 'yar musulmai, amma insha Allah zan taya ki da addu'a Allah ya ganar da ita." Har kusan magariba Khalisat suna hirarsu da Umman Zaira. Umma ji take da ma a ce Khalisat ce 'yarta ba Zaira ba. Jiyo sallama babba suka yi, wato mahaifin Zaira. Tuni zuciyar Umma ta hau bugawa saboda fargabar abin da ka je ka zo dalilin fitar Zaira. Kamar kullum yau ma haka ya shigo fuskar shi a murtuke, sai muzurai yake yi wai shi a dole a ji tsoronsa. Khalisat tana gaida shi ta yi sunsun ta yi waje. Umma kuma sai sannu da zuwa take mishi babu adadi. Shi kuwa gogon na amsawa cikin isa da jin ƙai. Zaunawa yayi na wasu mintuna sannan Umma ta miƙe domin ɗauko masa abinci. Cikin wata irin murya ya fara magana. "Salamatu, wai ina Zaira take ne? Da alamu yau ma kin bata ta fita ko?" Shiru Umman ta yi don bata san me za ta faɗa mishi ba. Wata tsawa ya daka mata tuni ta gigice sannan ya ce, "Wai Salamatu, ba tambaye ki nake yi ba?" Cikin rawar murya ta soma cewa, "Wallahi Baffa, na yi ta roƙon ta kar ta fita, amma daga ƙarshe ta tafi ta bar ni har sai da asma ta ta tashi." Hararar ta yayi sannan daga bisani ya ce, Dalla gafara maƙaryaciyar banza, ai ke kullum a cikin ciwo kike. Wallahi idan kika ƙara barin yarinyar nan ta ƙara fita, to wallahi sai kin tafi gidanku, mutuniyar banza kawai. Fita yayi ya barta zaune ta haɗa kai da gwiwa tana zub da hawaye. A ɓangaren Zaira kuwa, tunda ta fita gurin saurayin nata, bin shi tayi suka yi tafiyar su. Duk gurin da wasu watsatsun 'yan mata da samari suke haɗuwa, yau ba inda basu je ba. Daga ƙarshe wani haɗaɗɗen gurin cin abinci suka yi. Bayan sun ci sun ƙoshi, Jabir ya maida kallon shi gurin Zaira sannan ya ce, "Zaira, yau fa ba za ki je gida ba, a guri guda za mu kwana." Babu musu ta amsa mishi da "To, kar ka damu." Sai misalin ƙarfe 10 babban Zaira ya ƙara waiwayar gida. Ɗakin Zaira ya fara dubawa, bai ganta ba. Ya tabbatar bata dawo ba. Wani kallo ya yi wa Umma, tuni jikinta ya mutu, sabida Allah ya ɗora mata tsoron mai gidan nata. Kujera ya nema ya zauna, sannan ya yi gyaran murya cikin izza, sannan ya ce, "Salamatu, wai dan Allah burinki baƙin cikinki da na sheɗaniyar ƴarki ya kashe ni? To wallahi ba zan mutu yanzu ba, sai dai ke, saboda duk laifinki ne ba na wani ba. Ki bawa yarinya guda ɗaya tal tarbiyya amma kin kasa. To ki sani na gaji da wannan riƙon sakainar kashin da kike yi wa tarbiyyar Zaira. Yanda na tsare Zaira ko fita waje ba ta yi saboda gudun hakan. Sai da kika bi hanyoyin da kika ginu a kai kika koya mata yawon banza." Umma cikin kuka ta fara magana. "Haba babban Zaira, ta ya zan koya wa ‘'yata ta ciki na mummunar ɗabi'a? Ka sani yadda kake jin Zaira a cikin zuciyarka, ni ma haka nake jin ta. Amma ka yi haƙuri idan kalamai na ya yi maka zafi."
Haka Zaira ta kwana a gidan Jabir hankalinta kwance, ba ta tunanin yadda zuciyar iyayenta zai kasance. Sai misalin ƙarfe 4 na yamma sannan Jabir ya kawo su har ƙofar gida a wata haɗaɗɗiyar mota baƙa ƙirar Benz. Tunda suka shigo layin mutane sai bin motar suke yi da idanu. Kowanne ya kwaɗaita wa zuciyar shi ganin mamallakin motar. A hankali ya zubo fararen ƙafafun shi daga cikin motar. Zagayowa yayi ɓangaren da Zaira take zaune, ya sa hannu ya buɗe mata murfin motar. Cikin taƙama da isa ta fito daga cikin motar tana yamutsa fuska. Lokacin da mutanen da ke zaune suka ga Zaira ce, sai wannan ya kalli wannan, sai wannan ya kalli wannan, ita kuwa suna haɗa idanu da su ta watsa musu wata banzar harara, sannan ta yi wa Jabir sallama ta shige gida babu ko shakka. Lokacin da ta shigo gidan da Umma ta fara arangama tana sallah a tsakar gida. Dama sallama bata damu Zaira ba, ita kuwa Umma ta yi nisa wajen ganawa da mahaliccinta. Bata ma san an shigo gidan ba. Zaira ɗakin ta shige tana zama ta fito da kayan ƙwalamar da ta siyo daga yawonta. Kiran Jabir ne ya shigo cikin wayarta, murmushi ta yi sannan ta ɗauka. Bayan Umma ta idar da sallah tana addu'o'inta ta jiyo dariya sama-sama daga cikin ɗaki. Tashi ta yi ta shiga cikin ɗakin da sallamarta. Zaira tana wayarta, ko sauraron Umma bata yi ba. Umma cikin hasala ta ce, "Zaira, rainin ki ya kai nan ina miki magana kina yin waya? To wallahi ko ki ajiye wannan wayar ko jikinki ya faɗa miki." Wani irin kallo ta sakar wa Umma sannan ta ɗaga mata hannu alamar ya isa. Ta maida hankalinta kan wayar da ke kunnenta sannan ta ce, "Hubbi, ka yi haƙuri, zan yi magana da wata, call me back." Tana gama faɗa mishi ta katse wayar sannan ta maida dubanta gurin Umma. Cikin ɓacin rai ta fara magana kamar za ta yi kuka. "Haba Umma, fi sabilillahi me yasa kike yi min irin wannan? Ni fa ba yarinya bace, I'm 18 years now. Wallahi in dai takura min kika ce zaki yi, sai dai na gudu na bar miki gidan don." Umma bata jira ta ƙarasa magana ba ta sauke mata wani gigitaccen mari a fuska. Sannan ta ce, "Wallahi sai za ki ji tsoron duniya. Kar ki bari shaiɗan ya ci galaba a kanki. Ni fa mahaifiyarki ce, kike faɗa min magana son ranki." Jiyo muryar Baffa suka yi daga falo yana nashi bambamin kamar haka. "Wai Salamatu, ban hana ki hawa kan yarinyar nan da faɗa ba ne? Kullum ina faɗa miki ki daina kurara ta, ni na san yadda nake yi mata faɗa, ba irin naki ba na shashashin mata." Umma bin shi kawai take yi da idanu tsabar mamakin kalamansa, kamar ba shi ne ya dinga ci mata mutunci ba jiya akan fitar Zaira, amma yanzu duk ya daburce yana neman ɗaura mata laifi. Tashi ta yi tsam daga cikin ɗakin ta yo cikin ɗakin girki ta zauna ta ci kuka son ranta. Shi kuwa Baffa zama ya yi kusa da Zaira ya dinga ɗaukar chocolate ɗaya bayan ɗaya yana wurgawa a baki. Ita kuwa sai ƙara miƙo mishi wani take tana nuna mishi wannan ya fi wancan daɗi.
Haka aka yi sallar magariba suna zaune, bai yi mata ko kallon banza balle ya kai ga yin tsawa. Ita kuwa Umma sallah ta yi ta daɗe tana miƙa kukanta da neman gafarar Ubangiji akan laifukan da ta aikata. Zaira kusan kwana suka yi akan waya ita da rabin ranta Jabir. Dama shi gogon kuɗi akwai shi baya jin kati. Washe gari sai wajen ƙarfe 10 ta tashi, ban ce ta yi sallar asubahi ba. Ko da ta fito tsakar gida Umma tana wanke wankenta, bata ko kalle ta ba balle gaisuwa. Toilet ta shiga sannan ta fito ta kuma ɗiban ruwa ta kuma komawa. Wanka ta sheƙa sannan ta fito ta nufi ɗakinta. Kwalliya ta sheƙa ta gani ta faɗa kamar gurin Fauza. Mom Twins take ta yi mata tsabar haɗuwa. Sannan ta sa tsadaddiyar doguwar rigarta ta ji stone wadda Jabir ya sa aka yi mata a Dubai. Ta fito hannuwanta ɗauke da wata 'yar ƙaramar leda da aka rubuta Shoprite. A lokacin Umma ta gama duk aikinta. Ita kuwa Hakimar sai wani isa da taƙama take. Ta nufo gurin Umma sannan ta ce, "Umma, bari na je gurin Khalisat." Bata bata amsa ba, ta gaji da tsayuwa sannan ta ja wani mugun tsaki ta yi tafiyarta. Gidan su Khalisat ta shiga kanta tsaye babu ko sallama. Da Yaya Habib ta yi kicibis a tsakar gida yana goge takalmi. Tsuru-tsuru ta yi da ido domin duk iskancin Zaira tana matuƙar shakkar Yaya Habib. Wani mugun kallo ya watsa mata sannan ya ce, "Wai ke a kullum komawa ƙaramar yarinya kike yi, baki san ki shigo gida ki yi sallama ba? Ko haka kika ga 'yar uwarki take yi?" Idanunta suka yi raurau sannan cikin shagwaɓa ta ce, "Haba Yaya Habib, ni fa na wuce yarinya, shekara 18 fa." Kallonta ya cikin jin haushin amsar da ta bashi sannan ya ce, "Wato Zaira ni kike bawa irin wannan amsar? Na gode." Ya haɗa kayan wanke takalmin shi yayi sannan ya shige ɗakin shi. Ita kuwa shigewa falon Inna ta yi tana dariya. A zaune ta samu Khalisat da Inna akan sallaya suna ta lazumi. Ya fuska ta yi sannan ta koma gefe ta zauna. Ganin shigowar Zera ya sa Inna ta yi musu addu'a suka shafa. Sannan ta juyo gurin Zera da fara'a ta ce, "Zera, yau a gari in ji maƙi baƙo." Murmushi ta yi sannan ta ce, "A'a wallahi Inna, kawai abubuwa ne suka yi min yawa shi yasa bana shigowa." Inna gyara zamanta ta yi sannan ta tsuke fuska ta ce, "Ni kuwa bari na tambaye ki, makaranta kike zuwa ko aiki kike?" Shiru ta yi babu amsa domin babu abin cewa. Inna ta ƙara magana cikin fushi, "Wallahi Zera ki ji tsoron duniya, kina ƴa mace amma ba kya son zaman gida. Har ya kai mahaifiyarki tana zub da hawaye a kanki. To bari ki ji, in har ba za ki gyara rayuwarki ba, to wallahi za ki daina ganin dariya ta gare ki. Ba abun kunya ba ne a gurin ki ba idan kika zub da mutuncinki a waje. Wallahi duk mijin da kika aura ba zai taɓa daraja ki ba. Don haka ki zama mutuniyar kirki ko mahaifanki sa yi bacci mai daɗi kamar kowane iyaye." Sun koyar da kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, "To Inna, na gode." Inna ta ji daɗi sosai ta yi ta saka musu albarka sannan ta tashi ta shige ɗaki ta bar su suna hirar su. Zira ta dubi Khalisat sannan ta ce, "Ƙawata, kin ga tsarabarki da nayo miki a fitar da na yi shekaran jiya. Wallahi ƙawata Jabir ya haɗu yanda ba kya tsammani. Kin ga yanda yake shagwaɓa ni? Kullum burin shi na amince a ɗaura mana aure, amma na ƙi yadda sai na samu kuɗaɗe ta jikin shi, na sai gidaje da motoci ana min haya." Tunda ta fara zazzaga labarin ta Khalisat ko ƙala bata ce ba, illa danna ƴar ƙaramar wayarta da take ƙirar Nokia wadda ake yi mata laƙabi da Rakani Toilet. Ran Zera ya yi matuƙar ɓaci akan abin da ƙawarta ta yi mata, cikin masifa ta fara cewa, "Wai Khalisat, baƙin cikin naki har ya kai haka? Dama na daɗe da sanin kishi kike yi da ni, saboda samarin da nake da su sun fi naki komai." Murmushi Khalisat ta yi sannan ta ce, Tabbas ina miki baƙin ciki amma ba na hassada ba. Baƙin cikin lalacewar rayuwarki, wallahi kin yi asara." Wani mugun kallo Zera ta yi wa Khalisat sannan ta ce, "Dole ki ce haka tunda ni na kawo kaina gidanku. Ina so na sanar miki daga yau ba za ki ƙara gani na a gidanku ba, kuma ina so ki sa cikin ranki daga yau babu ni babu ke. Ko a hanya kika ganni kar ki nuna kin san ni, aikin banza." Tana kaiwa nan ta yi wa jafu ko ganin gabanta ba ta yi. Ita kuwa Khalisat binta ta yi da idanu har Zera ta ɓace wa ganinta.
Tana kaiwa nan ta yi waje fu ko ganin gabanta ba ta yi. Ita kuwa Khalisat binta ta yi da idanu har Zera ta ɓace wa ganinta. Cikin gidansu ta koma zuciya a dagule. A falo ta ga Baffa da Umma, amma babu wanda ta kula, ta shigewar ta ɗaki. Baffa ya dubi Umma da alamar tambaya, ita kuwa ta yi kamar bata gane me yake nufi ba.
Juyowa ya ƙara yi sannan ya ce, "Salamatu, baki ga yanayin da Zaira ta shigo ba ne? Kin ga maza tashi ki je ki ji damuwarta, ko da yake ki yi zaman ki, na san yanzu sai ki ƙara dagula lamarin." Ɗakin Zaira ya shiga yi ta lallashinta akan ta faɗa mashi damuwarta. Wasu hawayen munafurci ne ya surnano daga idanunta. Sannan ta kalli babban nata ta ce, "Wai Baffa, Umma ce ta haife ni?" Gyara zaman sa yayi da alamar tambaya sannan ya ce, "Ita ta haife ki mana, amma Zaira, wannan wata iriyar tambaya ce, ko wani abu ta yi miki?" Hawayen ya ƙara zubowa a fuskarta kamar an kunna famfo sannan ta ce, "Baba, duk wani gurin da ake ganin mutunci na Umma ta bi ta ɓata ni. Kar ka so ka ga irin cin mutuncin da Inna Khalisat da Yaya Habib da ita kanta Khalisat ɗin suka yi min. Wai har da ina saka mahaifiya. Babba, idan ba ita ta je ta faɗa ba, wa zai je ya faɗa?" Ni ran Baffa ya ɓaci, ji yake kamar ya je ya hau Umma da duka. Haƙuri ya bawa ‘'yar tashi sannan ya yi mata alƙawarin yau zai ɗauki duk wani matakin da ya kamata. Duk zancen da suke yi Umma tana jin su. Sai aikin zub da hawaye take, a zuciyarta ta ce, "Lallai manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce duk abin da ka yi sai an yi maka." Tana cikin tunani ta ji an wurgo mata abu, tana dubawa ta ga takarda ce. A firgice ta soma magana, "Babban Zaira, wannan takardar mece ce?" Wata shegiyar dariya yi sannan ya ce, "O, na manta baki iya karatu ba, amma kina da mafita, ki je gidan dangin naki su karanta miki." Babu musu ta zari hijabinta domin ta san gidan da yake nufi, gidan su Khalisat. Har hatsewa take yi domin sauri ta ƙarasa gidan. Zuciyarta na tsananin fargabar kar a karanta mata abin da take rayawa a zuciyarta. Da sallama ta shiga gidan, Inna ta amsa mata cikin sakin fuska. Bayan sun gaisa Umma ta tambayi ina yaran gidan. Innan ta ce suna ɗaki. Take ta ƙwalla musu kira, ba a ɗauki tsawon lokaci ba suka fito, har lokacin Umma na riƙe da takardar a hannu. Inna ta lura Umma ba ta da kwanciyar hankali, cikin nutsuwa ta ce, "Wai Salamatu, lafiyar ki kuwa?" Umma ta yi murmushin ƙarfin hali sannan ta ce, "Wai takarda Baffa ya bani ya ce na zo nan a karanta min." Inna cikin firgici ta ce, "Takarda kuma? Wani irin saƙo ne da ba zai iya faɗa miki ba sai kin zo nan? Kaga Habibu, karɓi ka karanta mu ji meye a ciki." Babu musu Habib ya karɓi takardar ya hau karatu kamar haka. "Salamatu, a matsayina na mijinki ba kya daraja ni, duk wani salon rashin mutunci babu irin wanda ba kya yi min. To na gaji, ba zan iya zama da matar da bata san darajar 'yar cikinta ba balle ni. Dan haka na yanke alaƙar da ke tsakanina da ke, a taƙaice na yi miki saki ɗaya. Sannan kar ki manta akwai guda biyu a baya. Allah ya haɗa kowa da rabonsa." Take Umma ta faɗi da ɓar a ƙasa mai kama da zaman 'yan bori. Tuni Inna, Habib da Khalisat suka yi kanta, banda zub da hawaye babu abin da take yi. Inna cikin ɓacin rai ta ce, "Amma wallahi babban Zaira bai kyauta ba. Duk irin haƙurin da matan nan take yi da shi amma baya gani. Wallahi haƙƙin baiwar Allah nan ba zai bar shi ba. Ai duk abin da ka shuka wallahi sai ka girba." Umma cikin kuka ta ce, "Inna, ai yanzu nake girba. Na san haƙƙin da yake bibiya ta, shi yasa Allah ya jarabce ni da Zaira da babanta. Domin duk wani irin saɓawa iyaye." Tuni kuka ya ci ƙarfinta, ta kasa ƙarasa maganar tsabar baƙin ciki. Na cikin rashin fuskanta ta dubi Umma sannan ta ce, "Haba Salamatu, ta yaya za ki dinga ɗaura wa kanki laifi? Abinda duk mun san irin haƙurin da kike yi da Baffa." Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Na yau zan faɗa muku abin da ban taɓa shaidawa wani ba, sabida kin zama min ƴar uwa ba maƙociya ba. Sanin kanki ne tunda muke tare da ke sama da shekara 19 baki taɓa ganin wani daga dangina ya zo ziyara ta ba. Wannan ya samo asali akan aurena." Wasu hawaye masu zafin gaske suka gangaro wa Umma sannan ta fara bada tarihinta. Da farko dai ni haifaffiyar garin Kano ce a wani ƙauye da ake kira Ɗanbatta. Iyayenmu mu shida suka haifa, mata huɗu maza guda biyu. Kuma ni ce babba a gidanmu gaba ɗaya, sannan mahaifiyarmu ita kaɗai ce a wajen mahaifinmu. Babana cikakken Bafulatani ne na jihar Adamawa a wani ƙauye da ake kira Gwangwala. Ita kuma mahaifiyarmu Bakanuwa ce. Mahaifina mai gadi ne a wata makarantar firamare a ƙauyen namu. Iyakar kyautatawa mahaifinmu yana yi mana daidai ƙarfin shi. Wata rana na je kai mishi abinci makaranta, sai shugaban makarantar ya ganni, wato headmaster. Ya tuntuɓi babana ina karatu kuwa, ya ce ba na yi.
Sai ya shawarce shi da ya kawo mu ni da ƙannena waɗanda suka isa zuwa makaranta, domin karatu a wannan lokacin kyauta ne. Hatta yunifom gwamnati tana bawa ɗalibi kyauta. Babanmu bai yi musu ba ya kawo ni ni da Suleiman da Abubakar da yake su ne suke bi na. Ragowar ƙanana ne. Amma abun baƙin ciki dukkansu sun maida hankali a karatunsu, amma ni babu shi cikin zuciyata. Har na tsani a ce lokacin makaranta ya yi. Mahaifinmu ya lura bana son makaranta domin mutum ne mai saka idanu a kanmu. Sai ya bani zaɓi na zaɓi abin da nake so na yi ko da koyon sana'a ce. Nan ma dai abu ya ƙi daɗi, bana zuwa sai dai na tafi gidan ƙawayena mu yi hira. To da mahaifinmu ya ga haka sai ya hana ni zuwa ko ina, babu makaranta babu koyon sana'a. Wata rana na dawo daga gidan kakata na zo na ga mahaifina a zauren gidanmu tare da wasu dattawa, na tsuguna na gaida su sannan na wuce cikin gidan. Kafin na ƙarasa ƙofar ɗakin gyatumarmu sai na ji muryar Inna Hinde ƙanwar babana tana cewa, "A masha Allah, Ubangiji ya sa a yi da mu, a gaskiya Salama ta yi goshi sosai. Ai tunda nake a cikin rugar nan ban taɓa ganin kayan tambaya irin wannan ba." Tuni na ji gabana ya yi mugun faɗuwa da na ji ta ambaci sunana. Raɓewa na yi a gefen rumbun gidanmu ina zub da hawaye. Babu abin da ƙwaƙwalwata take hasko min illa rabuwa da ɗan Bala wato babban Zaira. Domin na san ba shi ya kawo kayan tambaya gidanmu ba. Sabida lokacin da na je gidan kakata wadda ta haifi mahaifiyata kullum yana zuwa. A taƙaice a ranar sai da ya rako ni har kusa da gidanmu sannan ya koma. Inna Hinde ta fito za ta shiga banɗaki ta hango ni rakuɓe jikin rumbu. Ina kuka, matsowa ta yi kusa da ni hankali a tashe sannan ta ce, "Salama, ni kuwa me yake damun ki kike yin kuka? Ko dan kin ji an kawo kayan tambayar ki ne?" Na yi shiru ban ba ta amsa ba, da yake Inna Hinde mace ce mai tausayi sai ta ja ni jikinta sannan ta ci gaba da magana. "Ki yi haƙuri Salama, na san abin da na yi miki zai kasance alheri. Kin sani Salama, Allah bai bani haihuwa ba, amma bana damuwa saboda Allah ya ba wa ɗan uwana haihuwa. Na kuma sani ku masu share min hawaye na ne. Salama, ɗan mijina Aliyu ya ganki ya ce yana ƙaunar ki da aure. Na san za ki yi min biyayya wajen karɓar shi a matsayin miji." Wasu hawayen takaici ne ya gangaro min. Duk da kunya irin ta Fulani take na take na ce, "Inna Hinde, ki yi haƙuri, a gaskiya ba zan auri zaɓin ku ba, ina da nawa." Wani gigitaccen mari na ji an sauke min a fuskata. Ɗagowar da zan yi innata na gani tana hutun takaici. Zuciyarta na ƙuna ta fara magana. "Salama, a har rashin kunyar ki ta kai haka? To bari ki ji, Inda tana da mutunci da daraja a wajena. Ni na amince da duk wani hukunci da za ta yanke a kanki. Aure da Aliyu kamar an yi an gama." Maimakon na yi shiru sai na kuma cewa, "Wallahi inna ba zan iya rayuwa da wani ba sai ɗan Bala, shi nake ƙauna kuma." Tas na kuma jin wani saukan marin a fuskata. Wannan karon marin ya fi shiga ta, ina ɗago ido na na ga Baffa a tsaye. Idanun shi sun yi jajir sai zufa yake yi. Tuni hawaye ya cika ido na domin Baffa bai taɓa saka hannun shi a jikina ba sai yau. Cikin ɗaki dukkansu suka shiga suka bar ni riƙe da fuska ina shafa ta domin marin ya shige ni ƙwarai. Tun daga wannan ranar iyayena suka kasa gane kaina. Kullum bani da wani aiki idan ba kuka ba. Inna Hinde ta yi nadama ƙwarai akan haɗin da take son yi, domin hakan ne ya kawo fitintunu cikin gidanmu. Bayan sati 2 da faruwar wannan cakwakiyar, Inna Hinde ta dawo gidanmu akan wannan maganar. Sai dai labarin ya sha bamban. Wannan karon ta zo ne akan za a zo karɓar kayan tambayar da aka kawo. A lokacin ta sanarwa mahaifina zuciyar shi kamar ta fashe, domin gidan da Inna Hinde take aure gida ne na tarbiyya. Shi yasa kowa ke sha'awar haɗa zuri'a da su. Haka iyayena suna ji suna gani aka zo aka karɓi wannan kayan. To a lokacin na kai ƙarar babana wajen mai gari domin a bani wanda nake so. Mai gari ya nemi mahaifina akan wannan batun, amma ko da mahaifina ya shaidawa mai gari halin ɗan Bala, shi da kanshi ya ƙyamaci lamarin. Ɗan Bala wato Abban Zira, na farko mashayi ne, sannan duk wata sata daga babba zuwa ƙarama shine. Dalilin daɗawa neman matan banza a wajen shi ba a magana.
Duk wani fyaɗe da ake yi cikin ƙauyen mu da saka hannunsa. Abinda yasa na ce haka shine mutum na farko da ya fara wannan banzar ɗabi'a a karkarar mu. Amma duk da irin wannan lalacewar bai saka na ƙyamace shi ba, sai ƙara son shi da nake yi a kowace rana. Wata rana da yamma na shirya tsaf, lokacin baffana ya je kiwo, innata kuma ta je gidan suna a maƙotan mu. Ɗan kayana na haɗa a cikin ƴar jakata sai bayan gari. Dama a nan muka yi alƙawarin haɗuwa da baban Zira domin barin garin. Yana gani na ya hau farin ciki mara misaltuwa, domin bai yi tsammanin zan zo da wuri haka ba. Babu ɓata lokaci muka nufi tasha, a lokacin hadari ya haɗu, jiran izini kawai yake ya ɓalle. A wata rumfa muka yi birki, wasu dattawa muka samu guda huɗu, sai matasa guda uku. Suna ganin mu suka hau fara'a, ɗayan dattijon ya ce, "Yo ai na yi zaton kun fasa zuwa har ina ba da sallau." Abban Zira ya yi murmushi sannan ya ce, "Haba man Idi, ai ka san ni ɗin ba na wasa ba ne. Duk abin da na sa cikin zuciyata sai na ci galaba a kai." A haka dai suka yi ta maganganun su, ni kuwa ina tsugune ina kallon yadda za a yi. Ba a jima ba sai ga wani abokin babban Zira Hamisu ɗauke da alawa da goro. Babu jimawa aka ɗaura mana aure da ɗan Bala. Sai bayan an ɗaura aure na a tasha na ji jikina ya mutu. Aure na a tashe na ji jikina ya mutu. Sai a lokacin na fara tunanin wani hali iyayena za su shiga. Mota Sharon Hamisu ya kawo muka shiga. Lokacin da na shiga motar sai na tsinci kaina cikin damuwa. Take hawaye suka wanke fuskata, domin sai a lokacin na ji a raina ban kyauta ba. Abban Zira cikin ɓacin rai ya dube ni sannan ya ce, To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin.